PDP ɓangaren Wike ce halastacciya kenan bayan samun damar sanya 'yan takararta a shafin hukumar zaɓen Najeriya? To wai menene matsayin ɓangaren Tanimu Turaki? Buhari Sheikh Sidi Attahiru shine kakakin PDP ɓangaren ministan Abuja Nyesom Wike a jihar Sokoto.
Dama sun san cewa su ba 'yan jam'iyya ba ne, kuma sun san cewa ba sun zo ne don su ciyar da jam'iyya gaba ba, sun zo ne domin su ga sun rusa wannan jam'iyyar. Kuma mun yi ta bayyana ma duniya cewa a lokaci kaɗan zai zo wanda za su bayyana ƙarara, su fito ga fili, duniya ta gane su kuma ta tabbatar da cewa abin da muke faɗi a kansu haka ne. Mu yanzu iyaka abin da za mu ce shine alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun faɗa kuma abin da muka faɗa ma al'umma ya tabbata shine gaskiya. Saboda haka yanzu su ne ya kamata da za su zo su haɗa kai da mu ne domin mu ciyar da jam'iyyar PDP a gaba, ko kuma za su zo da wani kuma sabon salo ne wanda suke ganin kila zai haifar musu da mai ido ko kuma zai iya ba su nasara ga abin da suke nema na ruguza jam'iyyar PDP.
Sai dai duk ƙoƙarin DW Hausa na ji daga ɓangaren Tanimu Turaki ya ci tura. Amma a baya dama sakataren yaɗa labarai na ɓangaren Ini Ememobong ya yi tir da jagorancin hukumar ta INEC da Farfesa Joash Amupitan ke yi. Rahotanni sun sha nuna yadda ake zargin gwamnatin APC mai mulki da haddasa wannan rikici na PDP domin samun sauƙin cin zaɓe. Musamman yadda ɓangaren Wike ya bayyana wa duniya cewa ba su da wani ɗan takarar shugaban ƙasa saɓanin Tinubu. Sani Ahmad Zangina ya kare zargin da ake yi wa gwamnatin tasu ta APC.
Tun da aka dawo demokradiyya ba a taɓa samun ɗan jam'iyyar adawa ya karɓi ofa na ya zo a taimaka a gina ƙasa da shi irin wannan gwamnatin ba, wadda ta ɗauko Wike ta bashi, kuma alhamdulillah ana ganin result a ƙasa. Ba abin da za ka yi ka burge ɗan adawa ya ce maka yau da ka yi daidai, babu shi. Duk abin da kai kullum a ba daidai kake ba. Saboda haka wannan maganan zargi ba wani al'amari wanda za a ce wannan gaske ne a ciki. Yawwa, ba wanda zai fito da labarin cewa wai yau an hana shi rawan gaban hantsi. Jam'iyyar su ce ta PDP, su gyara gidansu. In sun kasa gyarawa, wani ya balle ya ce ina so yi ma APC aiki, APC ba ta ce kai ya mata aiki ba, saboda tana ganin akwai amfani a tare da shi wanda zai taimaka wajen gyara ƙasa.
To koya masana harkokin siyasa ke kallon wannan turka-turka? Dakta Ibrahim Baba Shatambaya ya yi mana sharhi.
Wannan a siyasance ya nuna irin sarƙaƙiya da take fuskantar 'yan Najeriya, musamman a zaɓuka masu zuwa, duba da cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shine ya naɗa shugaban hukumar INEC, wanda yanzu ana ganin cewa yana ɗauka wasu matakai wanda zai ba da rinjaye ga jam'iyya mai ci. Baya ga haka kuma ana ganin cewa shi babban ministan tarayya, wato Wike kenan, shi ma wani jami'in gwamnati ne wanda jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma ana ganin cewa kotuna a ita jam'iyya mai ci ta APC ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu ta ruwa ta tsaki wurin ganin cewa ita wannan ɓangare na gwamnati, wato ɓangaren shari'a kenan, ta zamanto kamar 'yar amshin shata ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, musamman ta hanyar ta huskar ba da hukunce-hukunce wanda za su yi daidai ga muradan ita jam'iyyar APC ko kuma muradan siyasa na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ta hanyar kawo naƙasu ga jam'iyyu masu adawa domin ganin cewa jam'iyyar APC ta samu rinjaye, musamman a zaɓuɓɓukan da za a yi shekara masu zuwa, musamman idan ka dubi ra'ayin shi shugaban ƙasar na siyasa, wato na tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan su ne suka taru.
Kotun Kolin Najeriya a wani hukunci da ta yanke ranar 20 ga watan Afrilun wannan shekarar ta haramta zaɓen da ɓangare guda na PDP ya gudanar a jihar Oyo, wanda ya samar da shugabancin Tanimu Turaki, in ji jaridar Punch. Haka zalika, ɗaya daga cikin manyan kwamishinonin hukumar zaɓe INEC a matakin ƙasa, Muhammad Haruna, a zantawa da manema labarai, ya bayyana cewa ɓangaren da kotu ta tabbatar da halascin shugabancinsu kaɗai suke mu'amala da su. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.